الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 18 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 9 ga watan 4 2023 miladiya, don ci gaba da majalisunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan kuma shine darasi na 18 a cikin wannan wata, kuma shine na ƙarshe da izinin Allah. Mun saba idan mun zo wannan rana, rana ta 18, muna tsaye da tafsiri saboda shirye-shiryen ƙiyamun laili da kuma waɗanda suke shiga itikafi da sauransu. Kasancewar masallacin masallaci ne na ma'aikata, akan je a yi aiki a sauko. To idan an hada ga tafsiri an tashi 11 na dare, tafsirin dare ne an tashi 11, to an je kuma an kwanta 12:30, an dawo tahajjud, to abin yakan yi yawa, ba a samun bacci, kuma ga aikin nasu mun san yadda yake. To sai muka sassauta, idan mun zo rana ta 18 sai mu tsayar da tafsiri wannan na daren, amma wanda ake yi sauran gurere wanda ba nan ba ana ci gaba da yin su har zuwa 27 ga wannan wata. Haka wannan shine tafsirinmu na ƙarshe na wannan shekara, shine kuma majalisi na 83 a cikin wannan sura, shine majalisi na 310 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah za mu tashi aya ta 110, faɗin Allah ta'ala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ta'ala ya ce: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum, minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Wannan ayar Allah subhanahu wata'ala yana so ya tabbatar wa wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinta abin da zai ƙarfafa imaninsu ya kuma tabbatar musu da yaƙininsu a yayin da ya musu bishara da mafi kyan makoma a duk lokacin da suka tsayu akan umarninsa, suka zanto suna yin horo da kyakkyawa, suna hana mummuna. Sannan aka zaburar da Ahlul kitabi akan imani. Imani da manzon Allah shine abin da ya fi musu alkhairi fiye da komai. Amma a cikinsu an samu ɗaiɗaiku wanda suka yi imanin, amma da yawa daga cikinsu fasikai ne, kamar yadda bayani zai zo insha Allah. Allah ta'ala ya ce: kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kun kasance mafi alkhairin al'umma wacce aka fitar domin mutane. Aka ce kuntum, kun kasance. Malamai sun yi maganganu daban-daban akan da suwa ake anan. Akwai wanda suke ganin ana magana ne da sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban da suka yi hijira. An samu ruwaya daga Imamu Ahmad a Musnad ɗinsa, Imamu Nasa'i a sunan ɗinsa, Alhakim a Mustadrak, hadisin Simak daga Sa'id ibn Jubair daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ma yana cewa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ya ce humul ladhina hajaru ma'a rasulillahi Sallallahu alaihi wasallam min Makkah ila Madina, su ne wanda suka yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. To amma dai abin da malamai suke cewa, kamar da Ibn Kasir ya kawo a tafsirinsa, magana mafi ƙarfi, ya ce wannan ayar amma ce fi jami'il umma, ta ƙunshi dukkanin al'umma, ba kadai sahabbai ba ko muhajirai kadai. Kowane karni da gwargwadon alkhairin da yake cikinsa. An san cewa dai mafi alkhairin karni shine karnin da aka aiko manzon Allah a cikinsa, karnin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi a cikinsa. Daga nan sai mai bin sa, sai mai bin sa, kamar da manzon Allah ya faɗa: khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Don haka karnin sahabbai shine mafi alkhairi, sannan mai bin su, sannan mai bin su. Amma ayar da dukkanin al'umma take ta yi kama da faɗin Allah ta'ala: wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, kamar haka muka sanya ku al'umma wasatan, ay khiyaran, zababbun al'umma, litakunu shuhada 'ala nasi, domin ku kasance masu shaida akan mutane, wa yakunu rasulu alaikum shahida, shi kuma manzo ya zamo mai shaida akan ku. Akwai hadisi na manzon Allah wanda Imam Ahmad ya fitar da shi a Musnad ɗinsa, Tirmizi ya fitar da shi a Jami' nashi, Ibn Majah ya fitar da shi a sunan ɗinsa, Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak, daga ruwayar Hakim bin Muawiya bin Haida, shi kuma daga babansa, manzo Allah yana cewa: antum tufuna 70 ummatan, antum khairuha wa antum akramu amanna akramuha ko akramu ala Allah azza wajal. Ko ne za ku zama cikon al'umma ta 70. Kuma annabi ya ce: antum khairuha, ku ne mafi alkhairinta, wa antum akramuha ala Allah, ko wa antum akramu ala Allah, ku ne mafi karamci, mafi girma a wajen Allah. Da ka ayar tana magana da dukkanin al'umma ne kenan. Al-khitab li hazihi al-umma, ana magana ne da wannan al'umma, ba da sahabbai kadai ba, sai dai sahabban su ne na gaba gaba. Faɗin Allah ta'ala da ya ce kuntum, wasu malamai suka ce to kuntum an san cewa fi'ili madi ne, abu ne da ya gabata. Kuntum, kun kasance. To me ake nufi da kun kasance? Sai suka ce ana nufin kuntum fi ilmillah, kun kasance a cikin ilimin Allah, domin kana fi'ili ne madi, kuma abu ne wanda yake sananne, wannan al'umma ita ce ƙarshen al'umma, ita ce al'umma ta ƙarshe. Haka ba zai yiwu a ce da wata al'umma ake nufi wadda take da daɗiya ba. Don haka kuntum ana nufin kun kasance a cikin ilimin Allah. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce fi'ili madi a nan bi itibari ilmin lahi ne, wato an lura ne, wato ana lura ne ko an kawo shi ne bi itibari ilmin lah, ana lura da ika wato ilimin Allah. A ilimin Allah, kuntum fi ilmin lahi khayra umma, kun kasance a cikin ilimin Allah ku ne mafi alkhairin al'umma. Shi kuma ilimin Allah mun san cewa sabiqun ne ala wujudil umam, ilimin Allah ya gabaci samuwar al'umma gaba ɗaya. Wasu kuma suka ce, wadda kuma wannan cewar ta biyun ita ce magana mafi inganci, cewa ita inna ɗin nan, wato ita kana ɗin nan da ta zo a nan, suka ce laisat dalla ala zaman, ba wai tana nuna zamani ba ne, ba tana nuna zamani ba ne wani abu da ya shuɗe. A'a, inna ma hiya mubayyinatun littisafil mubtada'i bil khabar, ta zo ne tana bayyana sifatuwar mubtada da khabar ɗinsa, tana tabbatar da samuwar abin da khabar ya zo da shi a tattare da mubtada. Da haka da aka ce kun kasance ku wannan al'umma kenan mafi alkhairin al'umma, to kana ɗin nan ya zo ne don ya tabbatar wa wannan al'umma alkhairin da ake son a tabbatar. Wannan alkhairin da Allah ya faɗa tabbas ya kasance a tattare da ku. Wannan shine abin da kanan take nufi, ba wai tana nufin wani zamani da ya wuce a baya ba, wanda kuma wannan kauli shine mafi mafi kyau. Kuma akwai misalai irin wannan a cikin Alkur'ani, kana ta zo ba ta nufin wani zamani da ya wuce, kamar faɗin Allah ta'ala: wa kana Allahu ghafurar rahima, kuma Allah ya kasance mai yawan gafara mai yawan jinƙai. Da kuma faɗin sa: wa kana Allahu azizan hakima, na farkon a Nisa'i aya ta 96, wannan kuma na biyun a Nisa'i aya ta 158. Kaga kowanne ya ce wa kana Allahu azizan hakima. To kaga nan ba za mu ce kana a nan tadullu ala zamanil madi ba, ba za mu ce kana tana nufin wani zamani da ya wuce a baya, domin wannan sifa ce da ta koru ga Allah, sifa ce da ta koru ga Allah. A ce Allah subhanahu wata'ala wato ya kasance akwai wani zamani a baya da ya kasance kaza, a ce da kenan an ce kana shine abin da ya kasance bayan da bai kasance ba, kenan sai a ce kenan Allah ya kasance kenan a wani lokaci a baya.
Sai ya kasance kaza. Allah ba a sifata shi da wannan. Da haka kana a nan maslubatu zaman ce, ana tuɓe mata aiki akan zamani, babu, wato ba ta nuni zuwa ga zamani, sai dai tadullu ala tahaqquq ittisafi ismiha bima dalla alaihi khabruha. Tadullu ala tahaqquq ittisafi ismiha, tana tabbatar da sifatuwar sunanta, bima dalla alaihi khabaruha, game da abin da khabar ɗinta yake nuni zuwa gare shi. Da haka khabar ɗin mai yake nuna? Allah mai gafara ne, mai jinƙai. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Ita kana tana tabbatar wa Allah gafaran nan da rahama, tana tabbatar masa lalle shi mai gafara ne, mai rahama, ba tana nuna a da ba haka yake ba, daga baya ya kasance haka ba, haka take nuna ba. To suka ce to irin wannan kanan ce ita ma a nan da aka ce kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ma'ana tabbas ku ne al'ummar da Allah subhanahu wataala ya, wato fiyayyar al'umma da Allah subhanahu wataala ya fitar domin mutane. Da aka ce khayra ummatin, ay khayra, wato ana nufin khayra ta'ifa, ku ne mafi alkhairin ta'ifa. Mun faɗa a baya kalmar umma ana itlaƙin ta akan a cikin Alkur'ani akan abubuwa guda huɗu. Ana itlaƙin ta akan ta'ifa ta mutane, ana itlaƙin ta akan milla ta addini, ana itlaƙin ta akan imama, jagoranci, ana itlaƙin ta akan kuma wata mudda ta zamani. Kenan umma a nan ana nufin mai da ita? Ana nufin ta'ifa. Kun kasance wato wata al'umma a cikin al'ummomi da suka gabata, ku ne mafi alkhairi a cikin al'ummomin da Allah ya halitta wanda ba a san yawan adadin su ba, to ku ne al'umma mafi alkhairi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, da aka fitar domin mutane, ma'ana akhrajaha Allah ta'ala linnas wa bayyanaha, wanda Allah ta'ala ya fitar da ita domin mutane ya kuma bayyana ta domin mutane. Sai ya ce khairu, wato kuntum khaira umma, aka ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ba a ce khuliqat linnas ba, sai aka ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, wadda aka fitar domin mutane, ba a ce khuliqat linnas ba. Saboda ita wannan al'umma yana daga cikin sifofinta, yana daga cikin sifarta al-khuruj wal buruz, shine wato fita da kuma bayyana. Ba al'umma bace da suke ɓoye ko suke ɓoye al'amuransu, al'umma ce da take fitar da al'amuranta a bayyane, ana tallata shi al'amuranta na addini. Kenan fa khairu ummatin ana nufin khairu ummatin zaharat wa barazat, wato ku ne mafi alkhairin al'umma da suka bayyana a idan duniya, wanda wannan wato ita ce wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu al'ummomi da aka yi a baya a tarihi wanda su ma sun bayyana a idan duniya, sai dai su alkhairin da yake tattare da su bai kai na wannan al'ummar ba. Wannan al'umma ita ce mafi alkhairi saboda kasancewarta al'umma, wato saboda kasancewarta al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan a cikin annabawa gaba ɗayansu, annabi sallallahu shine wato mafi falala daga cikin annabawa. Annabi shine wato shugaban annabawa gaba ɗaya da manzanninsu, da manzanni baki ɗaya, shine shugaban annabawa da manzanni. To kasancewarsa shine shugaban annabawa da manzanni, to kaga al'ummar sama za ta zama mai ita ce mafi alkhairi, saboda mun dace da mafi falalar annabi, mafi darajar annabi, annabi wanda yake yafi dukkanin annabawa falala da daraja da matsayi a wajen Allah. Sannan saboda kasancewarta ita ce al'umma da ba za ta daɗe kafin a yi tashin kiyama ba. Yanzu akwai al'ummar da ta shuɗe sama da shekaru dubban da ba mu san yawansu ba a baya, suna nan suna ta jiran tashin alkiyama, suna nan a barzahu suna jiran tashi, ba a san wani ya mutu da shekaru dubbai da suka gabata wanda ba mu san yawansu ba. Amma mu kaga mu ne al'umma ta ƙarshe, muna ana zuwa ƙarshe to za a yi tashin duniya. Wani ma ba zai yi shekara 100 a cikin kabari ba, za a yi tashin duniya. Wani ba zai yi shekara kaza ba. To kaga mu ne wanda ba za mu daɗe a cikin kabari ba. Sannan kuma addinin mu shine addini mafi sauƙi, wanda aka sauƙaƙe al'amurra a cikinsa in an danganta da sauran addinai da muke da tarihinsu wanda Allah ya ba mu labari. Haka mu ne al'ummar da aka ba mu daren Lailatul Qadr, wanda Allah ya ce khairu min alfi shahr, ya fi watanni 1000. Mu ne wannan al'ummar. Mu ne al'ummar da aka halatta mana cin ganima. Sauran annabawa in sun yaƙi, ganimar sai dai a abin nan, sai dai a tara ta, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wuta ta ƙona ta, amma ba sa cin ganima sauran annabawa.
Annabi aka halatta masa da al'ummansa. Mu ne al'umman da ko ina ƙasa ta zame mana gurin sallah, wurin ibada, da inda sallah ta kama ka sai ka yi, ba dole sai masallaci ba. Sannan mu ne al'ummar da ake yafe mana abin da muka yi bisa mantuwa ko kuskure ko abin da aka tilasta mu a kansa. Mu ne al'ummar da aka ba mu wannan falalar. Sannan kuma mu ne al'ummar da aka zaɓar mana yinin Juma'a daga cikin sauran yininnika wanda Ahlul kitabi suka yi tafafutuka ba su dace da ita ba, mu Allah ya sa muka dace, da sauran dangin abubuwa da na falala da yake fifita mu akan sauran al'ummomi. Haka Allah ta'ala ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, kun kasance mafi alkhairin al'umma da aka fitar aka bayyanar domin mutane. Anan ana nuna cewa al'ummar manzon Allah ita ce mafi alkhairin al'ummomi. Wani zai iya tambayar kai ya ce, to ya za mu haɗa tsakanin wannan khairiyya ɗin da kuma khairiyyar da Allah ya bawa Bani Isra'il? Allah ta'ala ya ce Bani Isra'ila ya fifita su akan me? Akan talikai. Wa anni faddaltukum alal alamin, ni na fifita ku akan talikai. An san cewa kuma wanda aka fifita ya fi alkhairi akan wanda aka fifita a kansa. To ya za mu haɗa tsakanin wannan? To sai mu ce nan muna da nassoshi guda biyu wanda a zahiri kana ganin kamar sun ci karo, kuma kowannensa ala sabilil umum sun ci karo, kuma kowanne ala sabilil umum a zahiri kana ganin kamar sun ci karo. Allah ta'ala ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Wannan al'umma ta manzo Allah ya ce kun kasance mafi alkhairin al'umma da aka fitar domin mutane. Linnasi a nan kaga amma ce, linnasi tana kunsar hadda Bani Isra'il, kun kasance kun fi su alkhairi. Aka ce ukhrijat linnasi, hadda Bani Isra'ila suna ciki. An gane, kaga ayar ta nuna wannan al'umma ita ce mafi alkhairi akan sauran al'ummomi hadda Bani Isra'il. To ita kuma waccan ayar da Allah ya ce ya Bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
To da ya ce wa anni faddaltukum ala alamin, wato ni ne na fifita ku akan al'alamina, talikai baki ɗaya. Suratul Baqara aya ta 47. To wannan kaga yana nuna kuma fifiko wanda yake gamamme hatta akan wannan al'ummar, tunda su ma suna cikin alamina. Kenan ita ma ta nuna Bani Isra'ila su ne mafifita akan mutanen duniya baki ɗaya ba, kuma hadda wannan al'umma ta manzon Allah tana ciki, tana cikin alamin. To wannan a zahiri sai ya bayyana cewa nassoshin nan guda biyu umumin su ya kasance ya ci karo. Idan kai da'awar taksisi, bari kai taksisin umumin ayar Bani Isra'il da wato husus ɗin wannan ayar, shi ma Bani Isra'ilan zai ce maka a'a, to ai ni ma sai in yi taksisin umumin taku ayar da wato khusus, wato da khususiya ta wannan, da khusus na wannan aya tamu. Idan kai da'awa, shi ma zai iya irin wannan da'awar. Zai ce da kai antum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafi alkhairin al'umma da aka fitar domin mutane, amma ma ada Bani Isra'il, banda Bani Isra'il. In ka ce su ma Bani Isra'ila su ne mafi alkhairi akan sauran al'ummomi amma banda al'ummar manzon Allah, to mu ma sai mu gaya muku haka, mu ce eh, ku ma ku ne mafifita akan sauran al'ummomi amma banda Bani Isra'il. To wace hanya gare mu da za mu nuna da za mu rinjayar da nassi ɗaya akan ɗaya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya raba gardama. Manzon Allah a hadisi ya bayyana cewa, ya bayyana abin da ake nufi da wannan umumi guda biyu a hadisin da muka karanta ɗazu in ba ku manta ba, wanda ya ce antum tufuna 70 ummatan antum khairuha wa akramuha ala Allah. Ku ne cikon al'umma ta 70, ku ne mafi alkhairin al'ummomin duka, wa akramuha ala Allah, ku ne mafi karamcin su a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga nan manzo Allah sai ya bayyana cewa wannan al'ummar ita ce mafi alkhairin al'ummomi gaba ɗaya, ita ce cikon su, ita ce cikamakin al'ummomin, kuma ita ce mafi alkhairi. To kaga wannan nassi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bakin da baya ƙarya. To sai kasance umumin faɗin Allah ta'ala kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas shi za a gabatar akan umumin faɗin sa ya Bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum ala alalamin. A wannan halin ko a wannan lokacin sai kasance faɗin Allah ta'ala wa anni faddaltukum ala alalamin makhsusan ne bi qawlihi Fi hadhihi al-aya kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ya zama an keɓance shi da faɗin Allah ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas da ya zo a cikin wannan ayar, bi nassi kalami rasulillah, da nassin faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce annal murada bil alamina al'am, abin da ake nufi da alamina da ya zo a cikin ayar Bani Isra'il aka kawo shi am, ana nufin khususu alami zamanihim, ana nufin wannan ya keɓanci talikan zamaninsu, talikan zamaninsu. Don haka fifikon da suka samu akan sauran al'ummomi ana nufin al'ummomin zamaninsu. Daga lokacin da al'ummar manzan Allah ta zo, to sai wannan fifikon nasu ya tashi daga aiki, sai kasance min babil am ne alladhi yuradu bihi al-khas. An kawo shi am amma ana nufin khas da shi, ba a nufin umum tun asalinsa, ba a nufin umumi gaba ɗaya da shi. Shi kuma al'am alladhi yuradu bihi al-khas, a kawo am ana nufin khas da shi, wannan ya zo da yawa gurare da yawa a Qur'ani. Daga ciki akwai faɗin Allah ta'ala alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Allah ta'ala ya ce wa'innan da mutane suka ce musu lalle mutane sun taru domin ku, da haka ku ji tsoron su. Aka ce alladhina qala lahum an-nasu, alhali mutum ɗaya ne ya gaya wa sahabban manzan Allah haka, wanda mutane suka ce musu mutane sun taru suna jiran ku, ku ji tsoron su. To annasu a nan ana nufin wani mutum ɗaya da ya gaya musu wannan maganar. Kaga amun ne amma ana nufin khususu da shi. Qala lahum nas, wannan la yuradu bihi umumun nas, ba a nufin dukkanin mutane da shi, domin mai gaya musu wannan maganar mutum ɗaya ne. Haka kuma faɗin Allah ta'ala innan nasa qad jama'u lakum, da suka ce, ko kuma da ya ce mutane sun taru saboda ku, shi ma wannan la yuradu bihi jami'un nas. Zaka ce innan nasa, ba ana nufin duk mutanen duniya sun taru saboda ku ba, domin ba abin nan ba wanda ya taru yana jiran manzon Allah in ba Qurayshawa ba. Su da wanda suka taru suna jiran sa don su yaki da shi, ko kuma an riga ayi alkawari za a haɗu wata haɗuwa da aka yi alkawarin yin ta, suka je suna jira. In mun zo kan ayar tana cikin Ali Imran, in mun zo kan ta za mu yi ƙarin bayani akan yadda abubuwan suka faru. Yanzu dai abin da muke so mu fahimta, kaga ayar ta zo da lafazi am amma ana nufin khusus da shi, domin ba duka mutane ba ne suka taru saboda annabi da sahabbansa. A wasu, wato Qurayshawa ne, wata kabila ce Qurayshawa ma ba duka ba, wasu daga cikin su, ba duka suka taru saboda manzo Allah da sahabbansa ba. Kenan sai kasance wa anni faddaltukum ala alamin, aman ne urida bihi al-khas, an kawo shi am amma ana nufin khas da shi. To akan wannan sai ya kasance a cikin ayar, wato sai ya kasance a cikin ayar umumun, wato akwai umumi a cikin abin nan fala yakunu fil ayati umumun itlaqan. Akan wannan sai kasance a cikin ayar babu umumi a sake, ma'ana umumin ba sakakken umumi ba ne, umumi ne wanda yake keɓantacce, wanda ya keɓanci al'ummar zamaninsu su Bani Isra'ila ɗin. To a wannan lokacin sai zama babu cin karo tsakanin waccan ayar da wannan ayar. Kenan har yanzu dai ana nan akan al'ummar manzan Allah ita ce mafificiya akan al'ummomin duniya baki ɗaya, ciki har da Bani Isra'il. Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, kun kasance mafi alkhairin al'umma da aka fitar domin mutane. Allah ta'ala ya ce ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kuna horo da abin da yake ma'aruf ne, abu ne mai kyau wanda ya dace da shari'a da lafiyayyen hankali. Wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna hani game da abin da yake munkari ne, abin da shari'a ta kishi, lafiyayyen hankali yake kinsa. Ya gabata a ayoyin da suka gabata mun bayyana me ma'anar al'amru bil ma'ruf, kuma mun yi bayanin menene ma'ruf din ma, sannan mun yi bayani akan menene annahyu anil munkar, sannan mun yi bayani akan menene munkar, ba sai mun maimaita ba. A cikin faɗin Allah ta'ala wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, wadda ta gabata.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Haka a cikin wannan ayar mun yi bayani akan al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, da bayani akan sharuɗa hadda ladubba, wanda muka yi kusan majalisi da suka kai uku a cikin wannan ayar. Da haka ba sai mun maimaita wannan ba. Abinda za mu ƙara a nan dai shine wannan yana nuni zuwa ga cewa falalar da wannan al'ummar ta samu, khairiyya, Da wannan al'umma ta samu, aka ce ita ce al'umma mafificiya, kun kasance mafificiyar al'umma. To wannan fifikon da wannan al'umman ta samu, ta same shi ne saboda wata sifa da take tattare da ita wadda sauran al'ummomin ba su da wannan sifa. Wace sifa ce? Ita ce wannan sifar ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kuna horo da kyakkyawa, kuna hana munkari. Amma al'ummomin da suka gabaci wannan al'ummar, su ba su damu da horo da kyakkyawa ko hana mummuna ba. Shi yasa Allah ta'ala ya la'ance su, kamar da Allah ya ce: "Innal ladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, labi'sa ma kanu yaf'alun." Allah ya ce Allah an ci waɗanda suka kafirta daga bani Isra'ila akan harshen Annabi Dawud da kuma harshen Annabi Isa dan Maryam, sun kasance abin nan, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wannan la'anar sun same ta ne saboda abin da suka yi na sabawa Allah da kuma kasancewarsu masu aikata ta'addanci. Kanu la yatanahawna an munkarin faru, sun kasance ba sa hana wa junansu game da munkari idan sun aikata shi. Allah ya ce labi'sa ma kanu yaf'alun, da haka tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Amma ida aya ta 78 zuwa aya ta 79. Wannan sai nuna ashe fifikon da wannan al'umman ta samu saboda wannan dalilin ne, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. A nan sai mun fahimci cewa kenan ashe a duk lokacin da wannan sifar ta gushe daga wannan al'ummar, to falalan ma za ta gushe. A duk lokacin da wannan sifar wadda ta dalilinta ne aka fifita wannan al'ummar, wannan sifar tana gushewa daga tattare da mu, to fifikon ma da muke da shi, shi ma zai gushe. Wanda wannan sifar ita ce al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Wannan shine yasa muka samu fifiko akan sauran al'ummomi. Matuƙar wannan sifa ta gushe a tattare da mu, to wannan fifikon kuma za mu zo mu rasa shi. Saboda a ƙa'ida suna cewa al-hukmu al-mu'allilu bi illa yujadu bi wujudiha wa yantafi bi intifa'iha. Hukuncin da aka samar da shi saboda wata illa, to yana samuwa da samuwar wannan illar, kuma yana gushewa da gushewar wannan illar, yana karfafuwa da karfafuwar wannan illar, yana yin rauni da raunin wannan illar. An gane, duk hukuncin da aka alakanta shi da wata illa, a nan an alakanta samun fifikon mu da wata illa wadda ita ce amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar. A duk lokacin da ya zanto wannan sifar ta gushe a tattare da mu, to hukuncin ma da aka alakanta da ita shi ma zai gushe, za mu rasa wannan fifikon. Muna ƙara matsa ƙaimi wajen amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar, fifikon sifar ta khairiyya din za ta ci gaba da karuwa, alkhairin zai ci gaba da karuwa. Muna yin rauni wajen amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar, to alkhairin kuma zai ci gaba da me? Zai ci gaba da yin rauni. Wannan ka'ida ce. Wannan shi yake nuna maka muhimmancin al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar wanda muke magana a waccan ayar, domin an rattaba khairiyyar wannan al'ummar a kansa saboda muhimmancinsa. Sannan a ciki za mu fahimci cewa horo da kyakkyawa da hana mummuna, a duk lokacin da aka same shi a cikin al'umma, to za a samu alkhairi a cikin wannan al'ummar. A duk lokacin da kuma ya yi rauni a cikin wannan al'ummar, to alkhairin da yake cikin wannan al'ummar shi ma zai yi rauni. Shi yasa a yayin da ya kasance ƙasaisai masu kima, masu daraja irin su Saudiya, da yake akwai amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, malamai suna yi, hukuma tana yi, hukumar ma tana tafiya ne akan tsarin musulunci, malamai suna yi, 'yan doka suna yi, sai kaga can abin nan ya abin nan me aka ce mishi, alkhairi ya fi yawa a can. Kowa yana son ya je can don ya samu alkhairin da yake gurin. A duk lokacin kuma da aka samu amru bil ma'ruf ɗin nan yayi sakaci, yayi rauni, sai kaga kuma wannan alkhairin da yake wannan gurin yayi rauni. Da a ce yau ko da gurin Saudiya ne ya zama hukumomi sun daina yin aikin su na amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, malamai sun daina, sai kaga alkhairin da yake gurin ya gushe, alkhairin da yake gurin ya gushe. Dan haka alkhairin da al'umma take samu yana tare da dagewarta ne wajen horo da kyakkyawa da hana mummuna. Suna yin rauni daga wannan, to kuma alkhairin shi ma zai rage a tattare da su. Shi yasa duk ƙasar da ya zama ba amr bil ma'ruf a cikinta, Ba doka, ba bin ka'ida, ba bin shari'a, zaka kuma nan fasadi ya fi yawa, banna ya fi yawa a gurin. Ka yi la'akari da duk inda ya zama aka ce wannan ƙasa ce ta musulmi, amma kuma ba a horo da kyakkyawa, ba a hana mummuna, ya zama an wato an yi watsi da wannan aikin, to zaka ga fasadi ya yi yawa a gurin, banna ta yi yawa, shirka ta yi yawa, bid'a ta yi yawa a gurin. Duk inda kaga wa'azi ya yi karanci a guri, to bid'a za ta yi kaka gida, bokaye da mushrikai da shirka duk za su yi kaka gida a gurin. Amma wa'azi yana tsananta, can ana yi, can ana yi, can ana yi, aka buɗe majalisai, to zaka ga bokaye sun bar gari, nan ba za su iya zama a gurin ba. Za ka ga 'yan tsibbo sun bar gari, za ka ga 'yan bid'a sun tashi daga aiki sun bar gurin, mushrikai sun bar gurin, sai ka ga kuma gurin ya zauna lafiya. Dama duk wani bala'i da yake addabar duniya, shirka ce take janyo shi, dan shine zunubin da Allah ya fi ƙi, zunubin da Allah ya fi ƙi. Ba inda za a yi ana yi wa Allah shirka kuma ya bar mutane su zauna lafiya. Shi yasa ya ce waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba, waɗannan su ne suke da aminci da zaman lafiya, kuma su ne shiryayyu. Duk inda shirka take, to babu zaman lafiya, za a faɗa ne cikin tashin hankali. Kamar kai ne ka zo gidanka ka samu yaron gidanka tare da matarka a kwance, to za a yi tashin hankali a gidan, saboda ya yi shirka da kai, ya yi tarayya da kai akan abin da kai kaɗai kake ɓanta da shi. Kaga ba za a zauna lafiya a gidan ba, za ka kore shi, yaron gidanka ɗan boyi boyi, kaga akwai bala'i a gidan. To shi ma haka Allah, idan aka yi masa shirka a cikin abin da shi kaɗai yake ɓanta da shi, to za a samu matsala, ba za a zauna lafiya ba. Dan ma masu ɗan burbushin tauhidin ne Allah yake ragawa sauran, saboda akwai ɗaiɗaiku masu tauhidi da Allah yake ragawa sauran al'umma saboda su. In ba haka ba, to da matsala ce. Sannan kuma ana nuna cewa a duk lokacin da ɗan adam ko ɗan adam ya ƙara matsakaimi wajen horo da kyakkyawa da hana mummuna, to zai kasance kuma shine mafi alkhairi daga waninsa. Hatta a ɗaiɗaikunmu, idan na fi ka yawan horo da kyakkyawa da hana mummuna, to zan fi ka alkhairi. Idan ka fi ni wannan kuma, za ka fi ni alkhairi. Hatta a ɗaiɗaikunmu, wanda ya fi ka horo da kyakkyawa da hana mummuna, to kuma zai fi ka alkhairi, domin an alakanta wannan da wannan sifar. Idan sifar ta ƙaru, to wannan kuma alkhairin shi ma zai ƙaru. In ta ragu, alkhairin zai ragu. Sannan ana nuna cewa masu yin aiki, mai aiki ko masu yin aiki, aikinsu yakan fifici juna, aikin wani yakan fi na wani. Za mu fahimci haka daga faɗin Allah ta'ala khaira umma. Wannan a bayyane yake, wannan al'umma ita ce mafi alkhairi saboda aikinta ya fi na sauran al'ummomin yawa. To ana samun fifikon aiki, wato fifikon alkhairi da kuma fifikon wato ainihin aiki, ko kuma aikin al'umma yana samun fifiko. Shi kuma fifikon aiki wato shine kuma yake samar da fifikon matsayi da daraja da kuma alkhairi a tattare da mutum. Da haka ayyukan bayi ba ɗaya ba ne, wani ya fi wani aiki. Tsakankaninmu ma wani ya fi ka ƙoƙarin ibada, wani ya fi ka ƙoƙarin amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, wani ya fi ka ƙoƙarin kaza. Aikin mu ya bambanta da juna, shi yasa kuma imanin mu ya bambanta, imanin wani ya fi na wani. Allah ya ce la yastawil qa'iduna min almu'minina ghayru uli darari wal mujahidin fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim.
لا يستوي القائدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدين في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم، فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القائدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القائدين أجرا عظيما.
Allah ta'ala ya ce la yastawil qa'iduna min almu'minina, wanda suke zaunanni daga cikin muminai ba sa zama ɗaya, wanda suke zaune a gida, ghairu ulid darari, banda masu cuta, wanda suke da wata cuta da ta hana su fita jihadi, wanda suke zaune a gida ba tare da sun fita jihadi ba, a halin da jihadin bai zama fardu ainin akan kowa ba, kana da damar ka zauna, kana da damar ka fita. To wanda suka zauna din, wal mujahiduna fi sabilillahi, ba za su zama ɗaya da wanda suka fita jihadi fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ba, ɗaya ba ne. Faddala Allahu al mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al qa'idina daraja. Allah ya fifita waɗanda suka fita jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu akan waɗanda suka zauna ta ɓangaren abin da ya shafi daraja. Wannan a suratul Nisa aya ta 95. Wannan ya nuna fifikon wato al'amil, fifikon amil ya tabbata mai li fadlil amal, An fifita mujahidai saboda aikinsu ya fifitu akan waɗanda ba su fita jihadin ba. Don haka a duk lokacin da aikinka ya fi na ɗan uwanka, to kuma kai ma za ka fi samun daraja, darajanka za ta fi ta ɗan uwanka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a mazhabar Ahlus sunna wal jama'a al-iman yazidu wa yanqus, imani yana ƙaruwa yana raguwa. Wa anna al-amila yazidu wasfuhu bit-ta'a wa yanqusu bi hasabi ma ma'ahu min al-amal. Shi ma mai aiki na ibada sifarsa tana ƙaruwa ta ɗa'a, sannan kuma tana raguwa. Sifarsa tana ƙaruwa tana raguwa da gwargwadon abin da yake tare da shi na aiki. Imaninsa zai ragu ya ƙaru da gwargwadon yawan aikin alkhairin da yake aikatawa. Wannan yana nuna maka muhimmancin horo da kyakkyawa da kuma hana mummuna. Shi yasa Allah ya ce ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kuna horo da kyakkyawa, abin da yake mai kyau, kuna hani game da abin da yake munkari. Yace wa tu'minuna billahi, kuma kuna yin imani da Allah. Wannan yana kunsar al-iman bi kulli ma amara Allah, bi kulli ma amara Allah al-iman bihi. Kuna yin imani da dukkanin abin da Allah ya yi umarni a yi imani da shi. Haka kuma yana kunsar har ɓangaren aiwatarwa, kuna aiwatar da duk abin da Allah ya yi umarni a aiwatar, a aikata, kuna aikatawa. Duk abin da Allah ya hana kuma kuna hannuwa daga wannan. Kalmar wa tu'minuna billahi duk tana kunsar wannan. Kun yi imani da Allah, kuna aikata abin da Allah ya ce a yi, kuna barin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a bari. Domin min muqtadal imani billah an tu'mina bima akhbara bihi. Yana daga cikin abin da imani da Allah yake hukuntawa shine kai imani da abin da Allah ya bayar da labari, umarnin da ya kabi, abin da ya hana kuma ka hannu. Da haka akan wannan sai kasance dukkanin abin da Allah subhanahu wataala ya bayar da labarinsa na al'amuran gaibi yana shiga ƙarƙashin faɗin imani da Allah. Idan Allah ya bayar da labarin abubuwa na gaibi, abubuwan da za su faru a tashin alkiyama, a barzahu, tashin kiyama da sauransu, abubuwan da yake gaibu ne, wani abun ka ji ya kama hankalinka, wani abun kuma ka ga ya abin da ya sabawa hankalinka, ba za ka iya fahimtar yadda abin zai kasance da hankalinka ba, amma kuma sai ka yi imani saboda abin gaibu ne. To duk wannan yana daga cikin imani da Allah. Ba za ka ce tunda hankalinka ya kasa fahimtar abin ba za ka yi imani da shi ba, wannan kuskure ne. Zaka yana daga cikin tabbatuwar imani shine bayan ka yi imani da zuciya kuma ka jayu, ka miƙa wuya, ka yi iz'ani, ka rissina, ka karɓi wato duk wani hukunci da wannan imani ya zo maka da shi. Da haka wannan yana kunsar dukkanin addinin musulunci, yana kunsar aiki da dukkanin dokokin musulunci. Duk wannan yana ƙarƙashin wa tu'minuna billah, kuna yin imani da Allah kuma kuna yin aiki da dokokin Allah. Kenan ya ƙunshi dukkanin abin da ya shafi musulunci. Shi yasa ya kasance daga cikin mazhabar Ahlus sunna wal jama'a imani yana karuwa yana raguwa, yana karuwa da karuwar aikin alkhairi, yana raguwa ta hanyar aikata ayyukan sako. Abin lura a nan shine Allah subhanahu wataala ya jinkirtar da ambaton imani akan al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Ma'ana sai da aka fara ambaton wa ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, sai aka sa imani da Allah ya biyo bayan amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Suka ce saboda sha'anin ita wannan al'ummar takan kasance al'umma ce qahira ghaliba, al'umma ce marinjayiya wadda take tayi galaba akan sauran al'ummomi. Saboda me janyo mata wannan sifar? Shine saboda tana horo da kyakkyawa, tana hana mummuna. Wannan shine sauran al'ummomin suna da wannan sifa ta imani, suna da ita, amma sai wani al'umma ta fifice su da wani abu da take banta da shi, wanda shine horo da kyakkyawa da hana mummuna. To kasancewar wannan shine ya samar mata da wannan fifikon akan sauran al'ummomi, to sai aka gabatar da wannan, sai aka ce ta'muru bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, sannan aka biyo baya da maganar imani da Allah, tare da cewa in babu imanin amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar din ba zai yi aiki ba. Yanzu dan wani arne wanda bai ba musulmi ba ya zo yana maka wa'azi da Qur'ani da sunna, kaga yana jan aya, ja aya, fassara, ja hadisi, ya maka bayani, Allah ya ce kaza, amma kuma shi fa ba musulmi ba ne. To kaga wannan amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar din ba zai sa ya zama mafi alkhairi ba, ba zai sa ya zama ya shiga daga cikin al'umma mafi alkhairi ba, domin shi kafiri ne. Ko da ya yi horo da kyakkyawa ya hana mummuna, ko da ba da Qur'ani da hadisi ba, Ya baka shawara ko ya umarce ka, wani kaza yana da kyau, bari kaza. Amma in dai ba mumini ba ne, wannan ba zai masa amfani ba, domin ba wani abin da zai tsaya da kafafuwansa matuƙar bai ginu akan imani ba, ko ba menene. Hatta amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar din dole sai da imani. Amma an gabatar da ambatonsa akan ambaton imani saboda wancan dalili da muka ambata, saboda wancan dalilin da muka ambata. Sannan Allah ta'ala ya ce wa tu'minuna billah, kuma kuna yin imani da Allah. Bayan an ambaci al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, aka ce kuma kuna yin imani da Allah. Al-imanu billah, wajen ta'arifin sa zaka ga galibi malamai suna fassara shi da al-iqrar, wasu kuma su fassara shi da at-tasdiq. Wasu su ce al-imanu billah ko al-iman, sai su ce at-tasdiq ko su ce al-iqrar. A Sheikh Usaimin alaihi rahmatullah yake cewa itlaqin sa a haka kawai, a bar shi a haka, a ce al-imanu huwa at-tasdiq ko a ce al-imanu huwa al-iqrar, ya ce la yasihhu bi i'tibari al-iman shar'i. Wannan baya inganta in dai ana nufin imani na shari'a. In dai ana nufin imani na shari'a, to baya inganta ka fassara shi da at-tasdiq kadai ko ka fassara shi da al-iqrar kadai, domin shi al-imanu shar'i shine iqrari amma al-mustalzimu lil qabuli wal iz'an. Dole sai ya lazumta maka karɓa da kuma miƙa wuya da miƙa jayuwa. Duk wanda ya gaskata ya tabbatar amma bai jayu ba, wannan ba mumini ba ne. Dalili kuwa ga Abu Talib nan, ya tabbatar, ya gaskata, ya tabbatar, amma bai jayu ba. Abu Talib baban Sayyidina Ali. Abu Talib ya ce addinin manzo Allah shine gaskiya, amma kuma bai bi shi ba. Laqad alimu anna ibnana la mukadhibun ladaina wala yu'na bi qawli al-abatili. Haƙiƙa sun san cewa lalle ɗanmu la mukadhibun, laqad alimu an wato anna ibnana la mukadhibun, sun tabbatar da cewa ɗanmu ba makareci ba ne, ma'ana mai gaskiya ne, ladaina a wajenmu, wala yu'na bi qawli al-abatili, sannan kuma ba a nufinsa, ba a tuhumarsa da faɗar magana ta ƙarya, ba a tuhumarsa da ƙarya, ba a tuhumarsa da ɓanna. A wani gurin ya ce wa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina, laula al malamatu aw hazari masabbatin la ra'aytani samhan bidhaka mubina. Yace haƙiƙa na san cewa addinin Annabi Muhammadu shine mafi alkhairin addinan talikai baki ɗaya. Ce laulal malamatu, in ba don jin tsoron zargi ba, aw hazari masabbacin, ko kuma jin tsoron zagi, la ra'aitani samhan bidhaka mubina, da ka same ni mai saukin hali game da riko da wannan addini naka, mubina, kuma ina mai bayyana shi. Me ya hana shi? Malama, tsoron zargi, tsoron zagi, kar a ce ya bar addinin iyaye ya bi addinin ya ɗansa, ya wulaƙanta iyayensa ko wani abu irin wannan. Don haka dai ashe wannan imani da Abu Talib ya faɗa da baki, gaskatawar da ya faɗa, ya ce annabi ba maƙaryaci ba ne, sannan kuma ya ce addininsa shine mafi alkhairin addini. Kaga nan an samu mai ikirari, an samu gaskatawa, amma babu iz'ani tare da wannan. Da haka ya mutu akan kafirci. Da haka al-imanu shar'an huwa al-iqraru al-mustalzimu lil qabuli wal iz'an, dole ya lazumta maka karɓa da kuma jayuwa da bin dokokin, to a lokacin ne mutum zai zama mai imani. Allah ta'ala ya ce wa tu'minuna billah, kuma kuna yin imani da Allah tare da jayuwa game da bin dokokinsa da kuma nisantar abubuwa da ya hana. Sai ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum, inda a ce Ahlul kitabi sun yi imani to da ya kasance mafi alkhairi gare su. Lau ɗin nan a nan shartiyya ce, fi'ilu sharti din shi ne amana, jawabu sharti din shi ne lakana khairan lahum. Lau shartiyya idan jawabin ta ya zama tabbatarwa ne, to abin da ya fi zama a sahu a haɗa shi da lamun, wanda ya ce walau amana Ahlul kitabi la, kaga tabbatarwa ne, la kana, kana tabbatarwa take, la kana khairan lahum, sai aka haɗa da lamun. Haka faɗin Allah ta'ala law nasha'u la ja'alnahu hutaman, inda mun ga dama la ja'alnahu hutaman, sai aka haɗa da lamun saboda tabbatarwa ne. Haka faɗin sa walau nasha'u la ja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufuna, walau nasha'u la ja'alna minkum mala'ikatan fil ardi, inda mun ga dama la ja'alna, sai aka haɗa da lamun, da mun sanya wato mala'iku a ban ƙasa wanda za su riƙa maiwa juna.
A Suratu Zukhruf aya ta 60. Da haka misalai akan wannan suna nan da yawa a Qur'ani. Ana iya share lamun din, amma galibi abin da ya fi zama a sahu a kawo ta, kuma galibi an fi yawan kawo ta. Amma ana iya samu hatta a Qur'ani inda zaka ga ya zo din kuma ba a kawo ta ba, kamar faɗin sa launa sha'u ja'alnahu ujajan, launa sha'u ja'alnahu ujajan, inda mun ga dama wato ja'alnahu ujajan, sai ba a sa lamun ba, ba a ce la ja'alnahu ujajan ba. Wannan kenan. Amma idan ya kasance khabar din ko kuma jawabu shart din manfiyan ne, korewa ake yi, to galibi a share lamun din shine yafi zama galibi a share ta. Wanda ya ce walau sha'a rabbuka ma fa'alu, walau muna nufin jawabin lau muke magana, walau sha'a rabbuka jawabin shine ma fa'alu, kaga korewa ne, to ba a ce lama fa'alu ba, sai a share lamun din. Haka faɗin sa walau sha'a Allahu maqtatalu, inda Allah ya ga dama maqtatalu, kaga bai ce walau sha Allahu lamaqtatalu ba, a sa lamun ba. Amma ana iya sa ta din nadiran, amma sa ta din nadiran ne, sa ta din nadiran ne. Kana iya cewa law shi'ta lama fa'alta, ba laifi, ya ce law shi'ta lama fa'alta, inda ka so da baka aikata ba. Amma wannan yana zuwa nadiran. Me yasa ba a hada jawabu shart idan ya zama manfi da lamun? Saboda ita lamun tabbatarwa take yi, an gane, ga tabbatarwa, shi kuma wannan korewar korewa take, tabbatarwa korewa ba su haɗuwa. Ina ba ta fahimta. Saboda shi an ce ya zo, jawabin ya zo tare da korewa, to idan ka haɗa shi da lamun mai tabbatarwa, to abinda za a kore shi ai ba maganan tabbatarwa, kuma ba za a ƙarfafa shi da abin tabbatarwa ba. Shi yasa sai a cire lamun ɗin, saboda kishiyoyi guda biyu ba su haɗuwa. Sannan lau masdariya takan zo a matsayin abin nan, lau takan zo a matsayin masdariya. Akwai lokacin da lau takan zo amma a matsayin masdariya, sai ya zama fa'idar da take bayarwa kamar fa'idar da an take bayarwa ne. Amma idan ta biyo bayan fi'ilin wadda ko kuma duk wani fi'ilin da yake nuna soyayya, duk wani fi'ilin da yake nuna so ko soyayya, to in lau ta biyo bayansa takan zo a matsayin masdariya ne. Kamar faɗin Allah ta'ala wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddukum, da yawa daga cikin Ahlul kitabi sun yi gurin law yaruddukum, nan ma'anansa an yaruddukum, an gane, sun yi gurin an yaruddukum. Shi kuma an da fi'ilinta kana iya awwala shi da masdari, zai zama ai waddu raddakum, sun yi gurin raddakum, sa ku yi ridda. Waddu law tudhinu fayudhinun, kaga a nan in ka awwala da masdari sai ya zama mai waddu idhanaka, sun yi gurin sassautowarka. To haka da duk in ya biyo bayan fi'ilin wadda da duk af'al din da suke nuna abin da yake ya shafi soyayya, to nan lau akan takan zo a matsayin masdariya. Da aka kakance uhibbu law tazhab, uhibbu law tazhab, kaga in ka ce uhibbu law tazhab, ma'ana uhibbu an tazhab. Uhibbu law tafham, ma'ananta uhibbu an tafham, an gane kenan. Law din tunda ka kawo kalmar uhibbu ko kuma awaddu ko wani abu irin wannan, to sai ta juya sai ta koma masdariya, nan ba ta fa'idantar da sharadi. Allah ta'ala ya ce lakana khairan lahum walau amana Ahlul kitabi, inda a ce Ahlul kitabi sun yi imani, lakana khairan lahum, da ya kasance mafi alkhairi a gare su, ma'ana da ya kasance mafi alkhairi gare su fiye da kafirci, fiye da su ci gaba da zama akan kafircinsu. Ya yi daidai da faɗin Allah ta'ala walau annahum amanu wattaqaw lamathubatun min indillahi khair, da dai a ce su sun yi imani sun kiyaye dokokin Allah, to da sakamako ne daga wajen Allah wanda kuma shine mafi alkhairi, a Bakara aya ta 103. Haka kuma yayi daidai da faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسهم.
Fa anfusikum.
Wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum
وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu Na'am, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, hal adullukum ala tijaratin, shin in nuna muku wani kasuwanci, tunjikum, wata kasuwanci, tunjikum min azabin alim, da za ta tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Kasuwancin ita ce tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzansa, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, kuma ku yi jihadi a cikin hanyar Allah da dukiyoyinku da rayukanku. Sai ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, yin hakan shine mafi alkhairi gare ku inda kun kasance kun sani. Kenan a nan lakana khairan lahum, ma'anansa lakana khairan lahum min baqa'ihim ala kufrihim, da hakan yafi alkhairi gare su fiye da wanzuwarsu akan kafircinsu. Sannan zai iya kunsar lakana khairan lahum, da yin hakan yafi zama alkhairi gare su saboda za a lillinka musu ladansu, ga ladan imani da annabinsu, ga kuma ladan imani da mai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar da shi manzon Allah ya bayar da labari a hadisi, ya ce ayyuma rajulun min ahli alkitabi amana bi nabiyhi wa amana bi falahu ajran. Yace dukkan wani mutum daga Ahlul kitabi da yayi imani da annabinsa kuma yayi imani da ni, to yana da lada biyu, yana da lada biyu. Hadisin Bukhari ya fitar da shi, kitabun nikah, babu ittikhadhi sarari wa man ataqa jariya thumma tazawwajaha, hadisi mai lamba 583. Muslim, kitabul iman, babu wujubil iman bi risalati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadisi mai lamba 154, Bukhari da Muslim. Anan akwai tandidi game da ahlul kitab, wani ana wabbaka musu su Ahlul kitabi a yayin da suka kafircewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa suna da'awar cewa su masu san alkhairi ne, suna da'awar san alkhairi, suna da'awar zaman lafiya, suna da'awar a zauna lafiya, suna da'awar kwanciyar hankali, suna da'awar alkhairi, suna da'awar san alkhairi, kuma suka kafircewa manzan Allah. Wanda ya nuna ƙarya suke yi, ba alkhairi suke so ba. Inda suna san alkhairi, to da sun san alkhairi yana tare da imani da manzan Allah. Sun fi kowa sanin wannan, sun fi kowa sanin wannan. Alkhairi yana tare da imani da manzan Allah, alkhairin duniya da lahira yana tare da imani da manzan Allah. Ashe inda da gaske suke su masu san alkhairi ne, to da sun yi imani da manzan Allah. Kin yin imanin su da manzan Allah ya nuna ƙarya suke yi, ba alkhairi suke so ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce inda Ahlul kitabi sun yi imani, to da yafi zama alkhairi gare su. Yace minhumul mu'minuna, daga cikin su akwai muminai, ma'ana daga cikin su akwai wanda suka yi imanin daga cikin Ahlul kitabi. Akwai irin su Najashi wanda ba nasari ne yayi imani daga cikin nasara. Akwai Abdullahi bin Salam wanda ba yahude ne yayi imani tun a lokacin manzon Allah. Wa'annan sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma imanin su ya tabbata a cikin zuciyarsu. Haka daga cikin su akwai wanda suka yi imani, wanda ya nuna cewa ashe cikin Ahlul kitabi akwai wanda suka amsa kiran manzon Allah suka yi imani. Wanda zai iya tambayar ka ya ce to shin ma'anar cewa wato walau kana Ahlul kitabi walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum, wannan da aka faɗa yana nuna cewa Ahlul kitabi akwai muminansu har yanzu? Wanda zai iya maka wannan tambayar, wanda Allah ya ce inda sun yi imani to da ya zama mafi alkhairi gare su. To shin yana nuna cewa kenan har yanzu ma akwai Ahlul kitabi kuma muminai wanda su ba musulmi ba ne amma muminai? Sai a bashi amsa da cewa a'a, babu. Shi yasa Allah ya ce wato minhumul mu'minun, da ya tashi ba da amsa sai ce dan da Allah ya ce minhumul mu'minuna ita ce gabar magana. Wanda zai iya ce maka minhumul mu'minuna da Allah ya ce daga cikin su akwai muminai, ana nufin ashe cikin Ahlul kitabi akwai muminai? Haka ake nufi? Gashi dai Allah ya ce minhumul mu'minuna, daga cikin su akwai muminai. Daga cikin wa? Ahlul kitabi. To wannan yana nufin a cikin Ahlul kitabi a yanzu akwai muminai wanda ba su yi imani da manzo Allah ba amma muminai ne? Akwai? Babu, babu. To me ake nufi da minhumul mu'minuna? Al din lil ahadi zihni ce, al din lil ahadi zihni ce, ana nufin al iman al ma'ruf. Daga cikin su akwai muminai, imani nan da kuka sani, ma'ana imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Domin an kawo minhumul mu'minuna din, an kawo shi da alif da lam, sai zama ma'anansa al-iman al-ma'hudu indakum ayyuhal muslimun, imanin nan da yake sananne a wajenku, Ya ku musulmi, wanda shine al-imanu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin su akwai masu wannan imanin. Ba ana nufin minhumul mu'minuna ba, cikin Ahlul kitabi akwai muminai wanda ba su yi imani da manzon Allah ba amma muminai ne, ba haka ake nufi ba. Inda haka ake so a ce, sai a ce minhum mu'minun ba tare da an sa alif da lam ba, sai a ce daga cikin su akwai muminai, sai a cire alif da lam. Amma sa alif da lam din ya nuna wannan alif da lam din an sa ta ne lil ahadi zihni, ana nufin imanin da yake sananne a wajen ku. Wani imani muka sani? Imani da manzan Allah. Saboda daga cikin su akwai wanda suka yi imani da manzan Allah. Mun ba da misali da Najashi a cikin Nasara, mun ba da misali da Abdullahi bin Salam a cikin Yahudawa. Allah ya ce minhumul mu'minuna, daga cikin su akwai muminai wanda suka yi imani da musulunci, wa aksaruhumul fasiqun, sai dai mafiya yawancin su fasikai ne. Fasikanci a nan ana nufin fasikanci na fita daga da'a, fasikanci wanda yake na fita daga musulunci gaba ɗaya, al-khuruj an ta'ati llahi khurujan mutlaqa, wanda shine kafirci. Minhumul fasiqun, daga cikin su akwai fasikai, ma'ana wanda suka fita daga yi wa Allah da'a suka zamo kafirai. Domin shi kalmar fasikanci ana nufin al-khuruj an ta'a khurujan muqayyadan, fita daga yi wa Allah da'a amma ƙayyadaddiyar fita. Sannan ana nufin al-khuruj an ta'ati khurujan mutlaqa, ana nufin fita daga yi wa Allah da'a kuma fita wadda take ta gaba ɗaya. Da haka fita wadda take muqayyada ita ce malaman fiqhu suke cewa wanda zai aikata kabira, inna fa'ilal kabira fasiqun, mai aikata babban zunubi fasiki ne, li'annahu kharaja an ta'a khurujan muqayyadan bi hadhihi al-ma'siyah, saboda ya fita daga yi wa Allah da'a fita kayyadaddiya ta hanyar wannan sabon. Bai fita daga musulunci ba, amma kuma ya zama fasiqun ne bi imanihi, yana tare da asalin imaninsa amma kuma ya kasance fasiki, saboda ya fice daga yi wa Allah da'a, amma da'ar fice wadda ba za ta fitar da shi daga musulunci ba. Sannan akwai al-khuruj an ta'ati Allah khurujan mutlaqa, akwai fita ta gaba ɗaya ta yadda fasikin zai zamo mai, zai zamo kafiri, ya fita daga musulunci a wannan halin. To irin shi ne ake nufi a nan, da kuma faɗin Allah ta'ala wa ammal ladhina fasaqu fama'awahumun naru kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha. Wa ammal ladhina fasaqu, amma waɗanda suka fasikance suka fita daga musulunci gaba ɗaya, fama'awahumun nar, makomarsu ita ce wuta, kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, a duk lokacin da suka yi nufin su fita daga ciki to za a mayar da su a cikinta. Suratu Sajada aya ta 20. Haka kuma a nan da ya ce wa aksaruhumul fasiqun, kuma yawa yawan su fasikai ne, to ana nufin fasikanci na fita daga musulunci gaba ɗaya. Wannan yana nuna cewa Ahlul kitabi yawa yawan su, mafiya yawancin su fasikai ne, kuma haka abin yake. Yan kaɗan ne daga cikin su wanda suka yi imani. Hatta a lokacin manzon Allah wanda suka yi imani yan kaɗan ne za a yi lissafa su, yan kaɗan ne suka yi imani. Kuma har yanzu za ka samu fasikan cikinsu sun fi yawa, wanda suke yin imani daga cikinsu yan kaɗan ne. Amma ana samun wanda kuma suke yin imanin su gaskata imaninsu, irin su Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu, irin su Najashi, wa abin nan irin su Najashi. Kaga wannan su sun yi imani kuma wato imani wanda yake na gaskiya, da sauran ire-iren wanda suka biyo baya, wanda tarihi ya nuna wanda Ahlul kitabi ne kuma suka karɓi addinin musulunci kuma suka yi wa addinin musuluncin hidima. To da wannan muka zo ƙarshen wannan ayar. Mun yi mata karatu na bature shaf shaf ake cako, saboda kusan shine karatun ƙarshe, ba ma son mu raga wani abu. Amma in ba dan haka ba to da za mu faɗaɗa ta mu yi kusan majalisi biyu a cikinta, amma kuma na tsuke ta saboda mu zo ƙarshen aya, ta yadda in mun dawo bayan Ramadana da sati 2 insha Allah za mu tashi farkon sabuwar aya. Wanda shine dalilin da ya sa muka tsuke ayar muka ƙi faɗaɗa karatunta. A taƙaice Allah subhanahu wataala ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, kun kasance mafi alkhairin al'umma da aka fitar domin mutane. Ta'muruna bil ma'ruf, kuna horo da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkari, kuma kuna yin hani daga mummuna, wa tu'minuna billahi, kuma kuna yin imani da Allah. Walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum, inda a ce Ahlul kitabi sun yi imani to da ya kasance mafi alkhairi gare su. Minhumul mu'minuna, daga cikin su akwai muminai, wa aksaruhumul fasiqun, kuma mafi yawancin su fasikai ne. Da fatan abin da muka faɗa ya zamo daidai, Allah ba mu lada. Kurakurai Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, wanda muka yi tun farkon farawa har zuwa nan Allah ya yafe mana. Ibadun da muke a cikin wannan wata Allah subhanahu wataala ya karɓa mana. Yan uwa da suka ba da gudunmawa da ake ƙoƙarin tattarawa Na Sunna TV da kuma taimakon marayi da za su yi cikin kuɗin. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda ba su samu ikon taimakawa ba sun yi niyya, Allah ya ba su ladan niyyansu. Wanda ba su samu ba kuma Allah ya ba su ladan sauran ibadodi da ake yi a cikin wannan wata. Wannan shine karatunmu na ƙarshe, kuma sai bayan Ramadan insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.